Barkanmu da warhaka. Na san cewa duk kun yarda da ni cewa gaskiya ɗaci gare ta. Amma tambayar a nan ita ce, shin ɗacin gaskiya yana nufin dole mu faɗe ta ta yadda za ta raunata zuciyar mutum? Akwai mutane da dama a cikin al'ummarmu ta yau da suke faɗan gaskiya 100%, amma abin takaici shine babu wanda yake sauraron su, balle ma a yi amfani da shawarar da suka bayar. To, me yasa haka yake faruwa? Saboda suna faɗar gaskiyar ne ba tare da hikima ba. Suna amfani da gaskiyar ne kamar takwabi wajen sarar mutane, maimakon su yi amfani da ita kamar alluran ɗinke zumunci. Idan ka faɗa wa mutum kuskurensa cikin faɗa ko kuma a gaban mutane, ko kuma ka gaya masa da kalmar da take kama da wulaƙanci, to gaskiyar ba gyara za ta yi ba, tsana za ta haifar. Ɗan adam a ɗabi'ance yana da alfahari. Idan har ka taɓa masa mutuncinsa yayin faɗan gaskiya, to hankalinsa zai karkata ne wajen kare kansa maimakon ya kalli gaskiyar da ka faɗa. Hikimar ita ce sanin yaushe ya kamata ka yi magana, a ina ya kamata ka faɗa, kuma waɗansu irin kalamai ne ya kamata ka gaya ma wannan mutumin. Wato gaskiya ba tare da hikima ba tamkar riga ce mai kyau mai tsada da aka ɗauko ta daga cikin ruwan kwata aka ba wa mutum. Kowa ya san rigar tana da kyau da tsada, amma kuma babu wanda zai so ya sanya ta a haka. Saboda haka babban ƙalubalenmu ba faɗar gaskiyar ba ce kaɗai, a'a, koyon fasahar isar da ita ne. Kafin faɗan gaskiya wa ɗan uwanka, ka tambayi kanka, shin ina son in gyara shi ne ko kuwa ina so in nuna masa gazawarsa ne? To, idan har manufarka gyara ce, to ka nemi kalaman da za su sanyaya masa zuciyarsa. Ka tuna, ko magani mai ɗaci ana lulluɓe shi da sukari domin ya yi daɗin sha, ya bi jiki, sannan ya yi aiki. Daga ƙarshe, ina kira a gare mu gaba ɗaya mu zama masu faɗar gaskiya, amma kuma mu zama masana hikima wajen faɗarta, domin gaskiya mai daɗi ita ce wacce aka faɗa cikin ƙauna da girmamawa. Na gode da saurara.